Barka da warhaka masu sauraron mu kuma duka muna gaida kowa a wannan lokaci mai albarka. Imam Rashid.
Na'am, Sheikh Basit Bindigan Baba.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, barka da safiya, mun tashi lafiya.
Ya shiga da fita?
Alhamdulillah, masha Allah.
To mun gode, Imam Rashid.
To, masha Allah.
Imam Rashid, yau me kake zuwa muna da shi?
Yau muna da topic wanda muka yi mai suna ko take da cewa biyayya ga annabi dole ce.
Biyayyan annabi Dole ne kana musulmi.
dole ne. Dole ne kana musulmi sai ka bi manzan Allah. Matukar baka bi manzan Allah ba, to kwata kwata kai ba musulmi ba ne. Wannan shine topic ɗinmu na yau da za mu tattauna kai.
Na'am. To.
Na.
Na.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da farko muna yi wa masu sauraron mu barka da safiya, musamman na wannan gari mai albarka, tare da cewa shirin Allah ya mai albarka ana sauraron shi daga ƙasashen duniya daban-daban. To amma muna yin sa ne a wannan gari na Kumasi, garin mutanen kirki, garin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, garin masoya alqur'ani ko masoya gaskiya, garin maluma kuma garin ɗaliban ilimi, garin shugabanni masu adalci. Saboda haka muna wa kowa fatan alkhairi, muna tare da ku 100%. Ƴan uwa da suke ta kiran waya da masu zuwa har gida muna gaisawa, Allah ya saka muku da alkhairi, muna tare da ku insha Allah 100%. Saboda haka Allah ya saka kowa da alkhairi, magabatan mu kuma da suka rasu, kama tun daga malamai, iyaye, shugabanni, Allah ya ji kansu da rahama.
Amin.
Taken shirin mu na yau shine biyayya ga annabi dole ce. Biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matuƙar kai musulmi ne to ba ka da zaɓi sai ka bi manzon Allah alaihi wasallam.
sallallahu
Matukar baka bi manzon Allah ba to ba musulunci kake ba, wani abin da kake yi daban.
Na'am.
Saboda haka ka makalkale wa manzon Allah a duk inda kake a komai na rayuwarka, kai koyi da manzon Allah da umarnin Alkur'ani, kuma ka bi manzon Allah sahu da kafa. Saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatsari ne, kamar yadda ayoyin Alkur'ani za su nuna mana. Sannan bin manzon Allah ba zaɓi ba ne, wajibi ne, umarni ne Allah yake baka, baka da zaɓin cewar sai ka ga dama za ka yi. Saboda haka amma muna so mutane su fahimci tsakanin biyayyar manzon Allah da kuma biyayyar wasu maluma daban waɗanda ba su taɓa ganin manzon Allah ba, manzon Allah bai taɓa ganin su ba. Biyayyar Allah shine biyayyar manzon Allah, biyayyar manzon Allah shine biyayyar Allah, kamar yadda ayoyin Alƙur'ani za su bayyana mana a cikin wannan littafi mai tsarki. Da farko idan muka duba suratul Nisa'i, sura ta 4 aya ta 59, Ubangiji subhanahu wata'ala yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya kira mutanen duniya gaba ɗaya waɗanda suka yi imani. Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'u Allah, ku bi Allah.
Na'am.
Wa ati'ur rasula, sannan ku bi manzon Allah.
Na'am.
Wa ulil amri, da ma'abota al'amari, minkum, daga cikin ku.
Na'am.
Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya akan wani abu, to farudduhu ila Allah, ku mayar da shi zuwa ga Allah, war rasul, zuwa ga manzon Allah, amma fa da sharadi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun zama cewa kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar ƙarshe.
To malam, inda magananka ya kai inda nake da magana kenan.
Na'am.
In ji Ubangiji ya ce ya ku tattaran mu'minai duka baki
subhanahu wataala duka baki ɗaya, bai rage ko ɗaya ba.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Ku bi Allah.
Na'am.
Ku bi annabinmu annabi Muhammad Sannan ku bi ainihin shagabanninku.
sallallahu alaihi wasallam. Ma'abota al'amari. An gane?
Shagabannin nan kai barin yi clear.
Na'am.
Wa ulil amri minkum.
Na'am.
In aka ce ulil amr minkum.
Na'am. Na'am.
Su ne suwa?
To ai yanzu za mu yi bayani sanka sanka, za mu biyo ayar tun daga farkon ta, ba iya ulil amrin za mu ɗauka ba, tun daga adi'ul laham wa adi'ur rasula har a zo kan ulil amrin wa Allah yake nufi. Tare da cewa lokaci mai tsaho malamai suna ta budin buduma a gurin nan.
Na'am.
Ana kai goro ana kai mari, daga an juya sai a ce maka adi'ul laham alqur'ani.
Wa atiur rasula, tunda an yada fi sai ya zama abin manzon Allah, sai a ce wai shine hadisi, tunda ba sunan hadisin a nan gurin, ar-rasul aka ce.
Na'am.
Kuma ar-rasul mutum ne, shi kuma hadisi a takarda yake. Wa atiur rasula wa ulil amri, da ma'abota umarni, minkum, daga cikin ku. Saboda haka in aka ce atiullah a nahawu za a ce wa atiur rasula, ai abafi akai, saboda haka abubuwa ne daban-daban, sai mu ce a nahawu kenan, amma baka koma balaga ba kenan.
Baka ga aikin da annabi yake yi shine hadisin nan ba?
Na'am. Ai kwata-kwata wayanda suka rubuta littattafan, mun faɗi shekarun haihuwarsu kuma za mu ƙara faɗa, ba su ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai taɓa ganin su ba, kai ko wanda ya ga annabi ma ba su gani ba da yawansu. Saboda haka a ina za su zama annabi?
Na'am.
A gane bambancin.
Na'am.
Wayannan littattafan wayanda suka yi su daban. Na farko duk Qur'ani daga bakar hannasu ba za ka taba ganin wadiyu Bukhari ba, ba za ka taba ganin wadiyu Muslim ba, ba za ka taba ganin wadiyu Maliku ba, ba za ka taba ganin wadiyu dukkan wayannan da za a jero ba. Saboda haka kenan ar-rasul ake magana ba wayannan ba. A gane bambanci, za mu yi bayani daidai. Saboda haka yanzu an ce abiyu Allah, ku bi Allah, abin da zai fara zuwa kwakwalwarka shine kai a ina zaka ga Allah ka bi shi? Tunda Allah yana gaya maka a cikin suratul An'am, sura ta 6 aya ta 103, la tudriku al-absar, shi Allah ba a ganin shi. To gashi kuma an ce ka bi Allah, to a ina zaka gan shi ka bi shi? Sai Allah ya ce maka wa ati'ur rasul, to ka bi manzon Allah, shi ya turo. Wannan shine a larabci ake ce mai, idan ka shiga ilimin balaga ake ce mai itlaq. Al-itlaqin kala kala ne, akwai zikrul khas ba'da al-am, mun yi magana akan shirin nan, akwai zikrul am ba'da al-khas, akwai at-takrar, akwai al-ihtiraz, akwai at-tazyil, tazyilin akwai jarin majral masal, akwai gairu jarin majral masal. Wannan shi ake cewa al-idahu ba'da al-ibham, wanda ko da Hausa muna da shi, a turanci akwai shi ana ce mai circumlocution. Ko da Hausa yanzu na iya zuwa in same ka in ce ya maganan nan tamu, wanda in na tsaya a nan wataƙila ba za ka gama fahimta ba, sai na ce wadda muka yi satin da ya wuce a guri kaza, ita din ce dai nake maimaitawa ko ba ita ba ce? Ita ce. Saboda haka a nan gurin kai ba za ka ga Allah ba, sai aka ce ba wa rasula, kamar manzon Allah, domin shi aka turo ya zo ya kawo saƙon. Kuma za mu je inda shi da kansa ya ce iya abin da yake bi, abin da aka mai wahayi, ba na shi yake kirkirowa ba, sako ya zo ya isar. Daga lokacin da ka aiki dan aike, ka ce kai je ka ce mun babanka ina gaishe shi, ka ce wa babanka ina gaishe shi, da ya je sai ya ce wane ya ce yana gaida shi, yana gaida kai, amma wai ka zo. Sai tashi ya zo. Da Allah wannan ya isar da iya abin da ka aike shi ko ya ƙara?
Na'am.
Kai sai kai kawai kana gaisuwa, shi kuma ce ya ce ya zo. To yanzu za ka ga hadisan da karo suke da alkur'ani gaba da gaba, har da wanda suke cewa annabi ya yi tsirara a tsakiyar mutane, wanda za mu kawo shi in mun samu lokaci. Wannan za ka gane ba manzon Allah ba ne ya kawo shi, magautansa ne suka girgire shi don su zubda mutuncinsa. Mu ko muka ce ba dai annabin mu ba, matuƙar muna numfashi daga nan har ranar kiyama, wallahi ba wanda ya sai taka mana burki akan yi wa musulmi bayanin asalin addinin su, hakikanin addinin su. Wannan shine dalilin mu na yin karatu, wanda har ya kai mun makaranta hadisin dan mu ga me yake ciki, saboda kar mu zo mu faɗa abin da ba mu sani ba. Wannan shine a taƙaice. To wa ulil amr, su wane ne ulil amr? Ma abota al'amari daga cikin ku.
Na'am.
Su wane ne akan sahun da manzon Allah yake tafiya? Waɗanda suka riƙe alqur'ani, wanda zai nuna maka alqur'ani ya tsaya iya inda annabi ya tsaya, kai ma ya nuna maka iya inda annabi ya tsaya, ba ya ɗebo shirbici da tattaran ko matsayi ya zo ya zuba maka baka gane ba, kuma ya tilasta maka sai ka bi, in baka bi ba ya kafirta ka kuma ya halatta jininka. Ba wannan Allah yake nufi ba, wanda ayoyin da za su biyo baya za su yi bayani.
Na'am.
Wa atiur rasul, kuma manzon Allah ya ce wa ulil amri, da ma'abota al'amari, minkum, daga cikin ku. Fa in tanazatun fi shay'in, idan kuka yi jayayya kan wani abu, fardu, sai kuma da shi ilallahi, zuwa ga Allah, war rasul, zuwa ga manzon Allah.
Me yasa nan ga bai ce farado ilallah kawai ba, ya kara kuma manzon Allah?
Na
It means annabi na da mandate cikin wannan abu da
shi ya kawo, ai dalilin kenan.
Na'am.
Yanzu misali, in maka misali, yanzu kaman judge da yake zuwa court yana yin hukunci, yana bin constitution na ƙasa ne wajen yin wannan hukuncin, ko kuma nashi yake kirkira na court ɗinsa?
Na'am. Na'am. A na kasa yake.
Na ƙasa yake bi.
Na'am.
Daga lokacin da ya ƙara wani abu, ya bi na ƙasa ko ya ƙara nashi?
Ya kara na.
To amma idan ka tashi wajen constitution zaka tafi kai tsaye ko wajen president ko kuma court zaka je?
Court zaka.
Shine farudduhu ila Allah wa rasul, ba za ka ga Allah ba, ka tafi wajen manzon Allah. Amma in kuntum tu'minuna billahi, idan kun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, zalika haka khairun shine yafi, wa ahsanu ta'wila, da mafi kyawun ta'wili. To yanzu sai mu tafi abin ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne, ayar gaba za ta yi mana bayani a cikin suratul Ali Imran din dai, wato a suratul Nisa'i sura ta 4 aya ta 80, Ubangiji subhanahu wataala ce mana mai yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah hakika ya bi Allah. Har yanzu wannan bai tabbatar maka da cewa abin guda ɗaya ba ne. Wannan an gaya maka al-idahu ba'da al-ibham ne, wanda akwai shi a cikin Alqur'ani. Akwai inda Allah yake cewa wa qadaina ilayhi zalika al-amr.
Sai muka hukunta musu wancan al'amari inda a tsaya anan zaka gane, sai aka ce anna dabira haula maka zo muslimin. A kowane yare akwai shi. Ka kawo tushen magana sai ka bi ta sala sala ka fitar da ita. An gane? To wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah. Wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. Amma wanda ya juya bai bi ka ba, ba mu aiko ka ka kiyaye shi ko ka rubuta sunansa ba, mun san shi, mun san ko wane ne shi. Wa yaquluna ba'a, suke cewa al'amarin mu ba'a ne, amma fa idza barzu min indika, idan sun fita daga gurinka, bayyata ba'ifatu minhum ghayra allazi taqul, sai su canja abin da ka faɗa ko su kwana da wani abin da ka faɗa, wato wani abin da ka faɗa ba abin da ka faɗa ba kenan. Su yi ƙoƙarin su caccanja kai ga abin da ka faɗa daban, su kuma su caccanja maganar ka. Tun a zamanin manzon Allah wannan yake faruwa. Ghayra allazi taqul wallahu yaktubu ma yubayyitun, amma Allah yana rubuta duk abin da suka caccanja. Fa a'rid anhum, Allah ya ce kai dai ka kauda kai gaban su, wa tawakkal Allah, ka dogara da Allah. Wa kafa billahi wakila, Allah ya sai wakilce ka a ko ina, ko kana nan ko baka nan. Afala yatadabbaruna alquran, washin mutane ba su tadabburin alqur'ani ne? Walau kana min indi ghairillahi, idan da daga gurin wani Allah yake ba Allah ba, la wajadu, da sun samu fi a cikin sa ikhtilafan, saɓani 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 kasiran mai yawa, kamar yadda ake samu a littafi ɗaya kaga wannan ya ce ai gabar, wannan magana ta ce ai yamma, yadda zaka gane ba na Allah ba ne ba. To sai mu ƙara zuwa suratul nisa'i, wato sura ta 4, daidai kan aya ta 92, inda Ubangiji subhanahu wataala, ko kuma ce suratul ma'ida sura ta 5 aya ta 94, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula wahzaru.
Na'am.
Ku bi Allah wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah, wahzaru, ku kiyaye, ku yi taka tsantsan. Wani zai zo ya ja ka ya ce ga ta inda ake bin manzon Allah kuma ba ta nan ba ne. Shi yasa Allah ya ce ku yi taka tsantsan. Fa in tawallaitu, amma idan kuka juya, fa alamu, ku sani annama kadai ala rasulin al balagul mubin. Shi manzon mu isarwa kawai ya zo yi, ba ya zo karawa ba ne. Ala rasulina, akan manzanmu, albalag, isarwa ne, almubin, mai bayyanawa, ya maka bayani, baya ƙara ko ɗaya, iya inda Allah ya ce in ka ƙara kuma kanka. To idan muka je suratul Anfal sura ta 8 aya ta 2, sai Allah yake cewa fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara tsakaninku. Wa ati'ullaha, ku bi Allah. Anan bai kawo ma wa ati'ur rasula ba, kawai sai ce wa rasulahu, saboda tabbatar maka magana ɗaya fa ake yi. In kuntum mu'minina, idan kuna da imani. A aya ta gaba sai mu je suratul Anfal sura ta 8 din dai aya ta 20, ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, wa atiiu rasula, ku bi manzon Allah, ko kuma ana ce maka wa rasulahu, da manzonsa. Kaga nan ma ba a kawo atiiu din ba, sai aka haɗe maka su saboda ka gane abu ɗaya ake magana. Wala tawallaw anhu, ba ma a kawo anhu ba, sai aka kawo damiri ɗaya dan ya tabbatar maka shi fa saƙon nan da ya zo isarwa. Wala tawallaw anhu, kada ku juya masa, wa antum tasma'una, alhali kuna ji. To iya ayoyin ayoyin da suka yi bayanin biyayya ga manzon Allah, a ayoyin na da yawa a cikin Alqur'ani. Haka idan mun je suratul Nur sura ta 24 aya ta 54, inda Ubangiji yake cewa qul atiiu Allah wa atiiur rasul, ku bi Allah, ka ce musu ku bi Allah wa atiiur rasul, sannan ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, amma fa idan kuka juya ko ce ba za ku bi manzon Allah ba, fa inna ma kadai abin sani alaihi wa mila, abin da aka dora mai yana kansa, wa alaikum ma umiltum, kuma abin da aka dora muku yana kanku. Shi annabi ba aikin ka ya zo yi ba, ya zo yin nashi ne, kai ma naka ka zo yi, ba na manzon Allah ba. Shi ne fa alaihi ma humila wa alaikum ma humiltum, amma ku sani wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka bi manzon Allah kun shiryu. Amma karawa yake, Allah ya ce a'a, wa ma ala rasul illa al balagul mubin. Shi manzon Allah isarwa ne kawai aikinsa a bayyane. Sai mu ƙara zuwa suratul Qital, ko kace suratul Muhammad sura ta 47 ayat 33, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ku waɗanda suka imani, ku bi Allah ku bi manzon Allah, wa la tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Sai mu je Suratut Taghabun sura ta 64 aya ta 12, yake cewa wa atiiu Allah wa atiiur rasul, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaitum, idan kuka juya kuka ce ba za ku bi manzon Allah ba, fa inna ma ala rasulil balagul mubin, kusan cewa manzon isarwa kawai ya zo yi, ba ya zo karawa ba ne ba. Har Allah yake faɗa a suratu Ali Imran sura ta 3 aya ta 33 zuwa 32 zuwa 33, tun daga aya ta 31, 32, 33, yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu in kun kasance kuna son Allah to fattabi'uni, ku bi ni. Manzo Allah za ku bi idan kuna son Allah. Yuhibbukumullahu, Allah zai so ku idan kuka bi shi, wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan zai muku gafarar zunubinku. Wallahu ghafurur rahim, domin Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Kul, ka gaya musu, a nan sai aka ce atiullaha war rasul, ba a kawo ati'u din na biyu ba, kawai atiullaha, ku bi Allah, sai aka ce war rasul, kawai aka yi adafin manzon Allah din. Saboda menene? Al-ibahu ba'da al-ibham, hunaka idnabun wa zalika al-ibahu ba'da al-ibham. Ake ta maka bayani abu ɗaya ne, amma ta ya zaka gane a matsayinka na dan adam tunda ba ganin Allah kake ba?
An gane? Fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Amma idan kun juya, ku san cewa shi Allah baya son kafirai. To sai mu ƙara zuwa suratul Nur, sura ta 24, aya ta 52. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda ya bi Allah, kaga ba kawo adiyu ba, sai aka ce wa rasulahu, domin duk adiyu din ɗaya ne. Wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqihi, sannan ya masa takawa, fa ulaika humul faizun, sune masu babban rabo. To anan din da ya gurin cikin suratul Ali Imran din yake cewa fattaqun nar allati uiddat lil kafirina, ku bi fattaqun nar allati, ku ji tsoron wuta wadda wannan ce an yi tanadin ta ga kafirai. Wa ati'u Allah, sai aka ce ku bi Allah, war rasula, kawai aka kawo maka manzon Allah, la'allakum turhamun, da manzon Allah, dan Allah ya ji kanku. To a iya nan ne ayoyin suka yi bayani? A ayoyin suna nan da yawa kamar yadda muka faɗa duka a cikin Alkur'ani mai girma. Ai Alkur'ani shi ya zo ya umarni da bin manzon Allah, kuma wanda ya bi Alkur'ani shi ya bi Allah. Wanda ya bi wani littafin da ba Alkur'ani ba sai ya faɗa wane ne ya ce ya bi shi. Babu umarnin bin hadisi kwata-kwata tun daga farkon Alkur'ani har ƙarshe, kai umarnin rubuta shi ba babu. Saboda haka wani zai tambaye ka wa ya fara wannan aƙidar ta bin Alkur'ani ɗaya? An fara ta lokaci kaza, an fara ta lokaci, a'a, manzon Allah ne ya fara. Aya za ta yi mana bayani. Kafin mu je kan ayar, sai Allah yake faɗa mana, wato yace wa aqimus salata wa atu zakata wa atiiur rasula la'allakum turhamun, a cikin suratul Nur dai, sura ta 24 aya ta 56. Sai mu ƙara zuwa suratul Mujadala, sura ta 58 aya ta 13, yace fa idza lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimu salata wa atu zakata, nan ma wa atiiu Allah wa rasula, ku bi Allah da manzansa. Bai kawo atiiu din bai kawo maka wa rasulahu. Me yasa maluma ba su kawo wayannan ayoyi? Sai dai aje wa atiiu Allah, ku bi Allah, wa atiiu rasula, ku bi hadisai, nan ku ba Qur'ani, wa ulul amri, ku bi su Bukhari. A ina annabi wannan maganar? Bai taba kama sunan Bukhari ba har ya bar duniya, bai kama sunan Muslim ba har ya bar duniya, bai kama sunan Maliku ba wanda Allah bai san za su zo bane ba. Yanda ayoyi za su yi mana bayani a gaba, manzon Allah ma kan yazo sai da aka ce yana zuwa da wasu annaba irin su Annabi Ishaq, irin su Annabi Yahaya, kafin su zo duniya sai da Allah ya ce ga sunan zuwa. Amma a bar musu katon aiki irin wannan nasur, su za su fassara Qur'ani, har da wanda wasu wai su annabi bai iya rubutu ba, su suka iya rubutu, Allah bai taba faɗan su ba. Jama'a, ku fahimci cewa an canja muku addini, ku fahimci musulunci yadda yake. To a nan din da muke magana akai, sai mu ƙara koma suratul Nisa'i, sura ta 4 aya ta 115. Sabawa manzon Allah hatsari ne, inda Allah yake cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, duk wanda ya saba wa manzon Allah min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sannan ya bi hanyar da ba ta mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla wa nusulihi jahannam wa sa'at masira. Kaji jahannama za a sashi wanda ya wannan aiki. To sai mu ƙara zuwa suratul Anfal, mu ƙara jin bayani akan hatsarin sabawa manzon Allah, sura 8 aya ta 13. Zalika bi annahum shaqqullaha wa rasula, waɗancan Allah yace su ne waɗanda suka saba wa Allah wa rasulahu da manzansa. Ashe sabawa ɗaya ce, kana sabawa Allah ka sabawa manzon Allah, kana sabawa manzon Allah ka sabawa Allah. Ba wai kana iya ka sabawa Allah ba tare da manzon Allah ba, ko kuma ka sabawa manzon Allah ba tare da Allah ba, ɗaya ne. Wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin kamu ne. Sai mu ƙara zuwa suratul Qital, ko kace suratul Muhammad, sura ta 47 aya ta 32. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi, lalle waɗanda suka kafirta suka kauce wa hanyar Allah, wa shaqur rasula, suka saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare su, lan yadurrullaha shay'a, ba za su iya cutar da Allah komai ba, wa sayuhbitu a'malahum, sannan da sannan Allah zai bata ayyukansu. To sai mu je suratul Hashari, ita ma tana bayani akan hatsarin saba wa manzon Allah. Suratul Hashari ita ce sura ta ainihin 59 aya ta 4. Allah yake cewa zalika bi annahum shaqullaha wa rasula, irin waɗannan su ne waɗanda suka saba wa Allah wa rasulahu da manzansa. Wa man yushaqillaha, duk wanda ya saba wa Allah, fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin kamu ne. Kaga nan an ce shaqullaha wa rasulahu, ko an kawo wa rasul, amma dan ka gane abin ɗaya ne sai aka ce wa man yushaqillaha a nan gurin, wanda ya saba wa Allah, ashe kenan ɗaya ne abin. Fa inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin kamu ne. To yanzu sai a tambaya, wannan fahimta ta bin Alqur'ani kadai yaushe ne aka fara ta? Sai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara ta da duk sahabbansa baki da. Yaushe ne? Sai ka duba suratu Yunus, sura ta 10 aya ta 15.
Inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana i'ti bi qur'anin ghairi hadha aw badil. Lokacin da aka karanta musu ayoyin mu a bayyane, waɗanda ba su fatan haɗuwa da mu lami lafiya, sai suka ce i'ti bi qur'anin ghairi hadha, ka zo da qur'anin da ba wannan ba, aw badilhu, ko ka canja shi. Me ya ce musu? Yayi ko ya canja ko ya kawo? Kul, sai ya ce ma yakunu li, ba zai yiwu gare ni ba, an ubaddilahu, in canja shi, min tilqa'i nafsi, da karan kaina.
Na'am.
Saboda me? In attabi'u illa ma yuha ilayya. A gane nan gurin sosai, babu abin da nake bi sai iya abin da aka yi mun wahayi. Me aka yi wa manzon Allah wahayi? Ya faɗa maka a cikin suratul Ma'ida, ko in ce maka a cikin suratul An'am, sura ta 6 aya ta 19, ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balag. To a nan yake gaya maka in attabi'u, babu abin da nake bi illa ma yuha ilayya, sai iya abin da aka yi min wahayi. Kenan manzon Allah shine ya fara bin alqur'ani kadai. Idan kuma akwai wani littafi wanda manzon Allah ya bi bayan alqur'ani a lokacinsa, da Allah kowane ne ka ce ya gaya maka wannan littafin. Shi kuma littattafan nan, shi manzon Allah kun tabbatar bai rubuta ba. Sahabban da kuka ce kalifan farko Sayyidina Abubakar bai rubuta ba, wanda ya ce kama littafin da ya rubuta. Khalifa na biyu kace Sayyidina Umar, ba wanda ya sai kawo. Khalifa na uku aka ce Sayyidina Usman, ba wanda ya sai kawo littafin sa. Khalifa na huɗu aka ce Sayyidina Ali, ba wanda ya sai kawo littafin sa. Matan annabin da aka ce suna ruwaya sai Aisha, duk ba wanda ya sai kama littafin ko ɗaya. Wayanda aka ce su 10 na musu albishir da aljanna, asharatul bashiruna bil janna, ba wanda ya sai kama littafin su ko guda ɗaya. Ba wanda ya sai kama littafin sahabbai kakaf, ba littafin tabi'ai, sai aka je kan tabi'u tabi'i, sai a ce ai khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina. Za mu zo bayanin wannan wurin. An fahimta? To gashi nan gurin an kawo ƙasar. Ƙasar a ilimin balaga shine a taƙaice abu iya abin da shi kake yi kake magana akai, wanda akwai nafi da isbati a ciki, akwai a taqdimu ma haqqu ta'khir. Nan gurin sai ya ce in attabi'u, ai ma attabi'u illa ma yuha ilai, ba na bin komai sai kadai abin da aka yi mun wahayi. Ittiba a nan shine makasur, ma yuha ilayya shine makasur alai. Qasar sifatin ala mawsuf ne wannan, qasar sifatin ala mawsuf. To saboda haka manzon Allah shi ya fara wannan fahimta, inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Saboda mai to shi manzon Allah ya ce baya bin komai sai iya abin da aka yi mai wahayi, saboda shi wa ma yantiqu anil hawa a cikin suratul Najmi, sura ta 53 aya ta 3, ya ce shi baya furici bisa san ransa, haka kawai ya ga dama yayi magana da ta shafi addini, a baya yi. In huwa illa wahayun yuha, sai dai wahayi ne ake mai. To wani ya ce wahayin me ake mai? Sai Allah ya gaya maka a suratul An'am, sura ta 6 aya ta 19, qul ayyu shay'in akbaru shahada, wai wane ne mafi girman shaida? Da zai faɗi wannan maganar sai da ya kafa Allah a matsayin shaida. Qul, ka faɗa musu, Allahu, Allah, shahidun baini wa bainakum, shine mai shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan alqur'ani. Me yasa bai ƙara ba wa misluhu ma kawai tsaya iya nan? Saboda ba komai bayan alqur'ani. Kai, alqur'ani ma Allah ne ya sa mai suna. Wayannan littattafan a gaya maka wanda ya sa musu suna. In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ku kuka yi musu suna da ku da iyayenku, Allah bai saukar da hujja akan wannan ba kwata kwata. Saboda haka ba wanda ya musu suna, su ne suka yi musu suna da su da iyayensu. Alqur'ani kuma Allah ne ya mai suna.
Malam.
Na Bindigan baba.
La ilaha.
Wato na fahimci wazin yayi daɗi sosai.
No.
Yanda
I was very confused.
To.
Kana nufin nassin Alkur'ani ba inda Allah ya yi batun akwai hadisi da zai zo bayan annabi.
Na. Yanzu dai ai na faɗa, na ce malamai su kawo wadiyu Bukari, a kawo wadiyu Muslim, wadiyu Maliku muke nema, wadiyu Shafi, wadiyu Ibnu Majah.
Kana son ka nuna cewa annabi bai yi rayuwa ba, bai yi zamantakewa, bai yi tafiya da mutane ba.
Ai duk tana cikin Alqur'ani. Yanzu da aka zo aka ce maka yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun, an tambayi annabi ya ba da amsa, a ina gani? A Qur'ani. Yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal a ina ka gani? Alqur'ani. Wa qala rasul ya rabbi inni qaumi takazu hadha alqur'ana mahjura, a ina ka gani? A cikin Alqur'ani. Shikenan sai a ce rayuwar
Ka fasara saboda a gane me ya
To kamar an tambayi annabi akan jinjirin wata, yake cewa qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Wannan lokaci ne da Allah ya ware saboda mutane da kuma masu aikin haji. Anan an zo an tambaye shi yas'alunaka anil khamri wal maisir.
Ana tambayanka akan giya da tata, ya ce ismun kabirun wa manafi'u linnas. Wannan ai ismun ne kabirun, zunubi ne wanda yake babba, wa manafi'u linnas, sannan akwai dan amfani ga mutane, bai ce lil mu'minina ko lil muslimina ba, lin nasi. An gane?
No.
Sannan inda aka zo aka ba da wala qad nasarakumullahu bi badarin wa antum adilla, Allah ya taimake ku a yaƙin Badar. A ina yaƙin Badar din ya zo aka gaya maka an yi alqur'ani? Eh?
No.
To duk wannan bayanin a ce wai rayuwar annabi bata zo a cikin alqur'ani ba? Ai alqur'ani shi ya kawo rayuwar annabi ka cokan, yayi maka bayaninta dalla dalla. Ya fe gashi ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin. Ai raka ga wannan a qur'ani. To ai shine tarihin annabi. Saboda haka bari mu je kai tsaye. Shikenan da aka zo ake ta bayanin nan a nan gurin, ya ce shi iya wahayin qur'ani aka yi mai. Kuma menene wahayin qur'anin dan ya zira mai ido? Yace li unzirakum bi, ya kawo lamu ta'lil dan in muku gargaɗi da shi. Ashe duk wanda zai koyi da annabi shi ma da me zai yi gargaɗi, da me zai wazi? Da alqur'ani.
No.
To shikenan annabi yana karawa. To wannan kuma sai mu je suratul haqqa, ita ce za ta yi mana wannan bayanin. Sura ta 69 aya ta 44 ake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, harful imtina'i limtina'i wujuban.
No.
Harful imtina li wujudil fi'l ko li wujudi shay. Idan da a ce kaga ba ai ba kenan, taqawwala ka kirkiri wata magana alaina akan mu ba'd al-aqawil, sashin wasu surutai, ka ƙara ko harafi ɗaya. Aya ta gaba sai Allah ya ce la asanna minhu bil yamin, da mun kama shi da dama. In kai da annabi ya ƙara kana nufin fa an kama shi kenan. Wal iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu mun san annabi yana nan lafiya, shine shugaban gidan aljanna, ba a kama shi ba. Summa laqabana minhu alwatin, sannan mu datse maka lakarka. Kuma duk sanda muke wa annabin aka kama shi, fama minkum min ahadin anhu hajizin, ba wanda ya isa ya tseratar da shi daga cikin ku. To Allah ya san cewar akwai waɗanda ba za su faɗa kuma duk da wannan abun sai sun yi taurin kai, sai ya ce wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Amma fa wa'azi ne ga masu tsoron Allah, duk wanda yake tsoron Allah ma'ana shi ma kar ya ƙara, tunda an ce koyi da annabi. Amma ne wa inna la na'lamu anna minkum mukazzibina, duk da mun san a cikin kuɗin akwai masu ƙaryatawa, akwai wanda duk wannan ayoyin ji yake kaman kansa zai tsage sai kasa bacci. Ya za a yi a ce haka? Ya to ya ba za a faɗa haka ba gashi a Qur'ani? Ya kake so a ce? Ƙarya kake so mu yi? Kamar wanda yake cewa rubbama kuntu abaul hadisa, bai san sau nawa yawa annabi ƙarya ba. Ka je ka bi wannan, wai shi zai koya maka addini? Allah ya hana annabi ya ƙara ko harafi ɗaya.
Allah ya ce a nassi da kake ja kake karantawa, Allah ke cewa kaman dace annabi zai kara wani abu daga cikin abin da ake so komai.
Na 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 la akhadna minhu bil yamin,
La'ahzana da Allah ya riki annabi
ya riƙe shi da dama ya kama shi, kuma ba wai kama shi zai zira mai ido ba.
Na.
Sun malaka ba'ana minhu alwatin, sai ya datse mai laka. Yanzu ko a duniya wanda lan kai shi ya samu matsala, spinal cord din shi yana da amfani?
It means in annabi ya faɗi wani abu ba alkur'ani ba ne.
Na'am.
Qur'ani ke magana cewa inda annabi ya kara wani abu ciki abin da Allah ke sauko mai, da Allah ya damke shi, ya yi mai sari,
Na'am. Na'am. Da Allah ya damke shi, da ya ƙara ko harafi ɗaya a cikin addini.
Innama innama innama
Na na na
Qur'anin da aka sauko mai shi ya zo da shi, wannan Qur'anin kuma bai kara komai ba.
shi kaɗai ya zo da shi, bai ƙara komai ba. Bai ƙara komai ba. Kuma yanzu wa adi'unin da ake ta ce muku ai hadisi ake nufi, ba annabi ne kaɗai ya faɗa ba, za mu kawo wasu annabawan da su ma suka zo suka ce wa adi'uni ku bi ni, Allah ya ce a bi su, sai mu ji su kuma wa'ina littattafai suka yi.
Mu je gaba.
An gane?
Mu je.
To saboda haka yanzu da Allah wanda zai yi koyi da annabi, sai Allah ya ce to laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
No.
A cikin sura ta 33 aya ta 21 suratul Ahzab, haƙiƙa akwai koyi ga manzon Allah liman kana yarjullah, amma fa ga wanda yake ƙaunar haɗuwa da Allah lafiya lafiya wal yawmil akhir da kuma ranar ƙarshe. To yanzu da Allah annabi ya ce bai ƙara ba, kuma a can gurin ya ce ina tabi illa ma yuha ilayya, ba abin da yake bi sai iya abin da aka mai wahayi. Da Allah inda gaske ne kana koyi da manzon Allah, kai ma me zaka yi? Iya abin da aka mai wahayin nan zaka bi. Sannan ba za ka yadda ka ƙara ko harafi ɗaya ba. Saba mai ne ka ƙara ko harafi ɗaya a cikin addinin musulunci. To yanzu waɗanda suke saɓawa al'amarin manzon Allah, yaya Allah zai yi da su? Sai Allah yake faɗa a cikin sura ta 24 suratul Nur aya ta 63 ya ce falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi.
Su shiga hankalinsu, ku tsoratar da waɗanda suke saba wa al'amarin manzon Allah, umarninsa. An tusibahum fitnatun, ko dai musiba ta shafe su tun daga nan duniya, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai radadi ta zo ta same su. To yanzu annabi yana ƙari, an mai umarnin ya ƙara ko an mai umarnin ya tsaya iya inda aka umarce shi? Shi kuma wannan sai mu duba suratul shura, sura ta 42 aya ta 15, falizalika fad'u wastaqim kama umirta. Saboda haka kai dai kai ta wa'azi kai kira, amma wa'azin nan fa idan zaka yi shi fastaqim wastaqim kama umirta, ka tsaya iya inda aka umarce ka, kar ka kara. Kuma annabi ba wanda ya kai shi yi wa Allah biyayya. A daina yaudarar ka, annabi ya kara kaza, har a zo a ce maka annabi ya yi tsirara a bainar jama'a, wai kuma a ce maka ai shi ya kawo, a zo a ce maka ai jaki ya ce, ai an ga birai suna wani abu rajamu, saboda an san ba aya a Qur'ani, sai aka ce an shafa bakin amma hukuncin yana nan, saboda an san ba inda za a saka ta a cikin Qur'ani, duk inda aka saka sai mun fitar da ita. An gane? Shi yasa dole a ce maka ai an shafa bakin sauran hukuncin, tunda hukuncin daga kanshi zai kawo. To shikenan yanzu manzon Allah zai zauna cikin mutane ne kawai haka baya musu hukunci? Shi ba zai tsara hukunci ayi kaza ya ce ayi kaza ba? Sai Allah ya ce a'a, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. A cikin sura ta 4 aya ta 65, suratul nisa, Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna, ina rantsuwa da Ubangijinka ba su yin imani su mutane hatta yuhakkimuka, har sun ne sai sun kawo maka hukunci, sun ne maka yi musu hukunci, fi ma shajara bainahum, a cikin sabanin da suka samu a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kuma in kai hukunci ya zama ba su ji wani kaikayi ba, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu taslima, sannan kuma suka miƙa wuya da hukuncin da kai, asalin miƙa wuya suka yadda. Malamai suka zo suka yi ta bayani a gurin nan, wani ne an yi menene a gona, aka zo shari'a, manzon Allah ya ce kaza, kai kowa ne Allah ya ce manzon Allah ya mai hukunci, ba iya wannan bayanin da kuke ba ne ba, ya shafi kowane musulmi. To shikenan yanzu hukuncin ya kamata mu san da me za a yi, tunda Allah ya ce a yi hukuncin, to da Bukhari za a yi hukuncin ko da Muslim ko da Muwadda ko da Fathul Bari ko da Sunan Abi Dawud? Sai Allah yake faɗa mana a suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 49, ya ce wa alaikum bainahum bima anzalallahu, kai hukunci tsakaninsu da me? Bima anzalallahu, da iya abin da Allah ya saukar. Menene Allah ya saukar? Alqur'ani.
Na'am.
Ashe kenan ba da wayancan abubuwan za a yi hukuncin ba.
Na'am.
Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi soye-soyen zuciyarsu, wa hadharhum, sannan ka tsoratar da su, ka nuna musu su kula, an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk, ka su fitine ka akan sashin abin da Allah ya saukar maka. Saboda akwai wanda zai zo ya ce shi ba da Qur'ani yake son hukuncin ba, sai da wani abu daban, Allah ya riga ya sani. Fa in tawallaw fa alam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna katiran minan nas lafasiqun. To a iya nan ne Allah ya ce a hukunci da Alqur'ani. Sai mu ƙara duba suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 48, inda Allah yake cewa wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Sai ce me? Fahkum bainahum bima anzalallahu. Kai musu hukunci da me? Bima anzalallahu, da iya abin da Allah ya saukar. Me Allah ya saukar? Alqur'ani. Kenan shi ma manzo Allah in zai hukunci da alqur'ani yake hukunci. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi sarransu. Amma ja'aka min alhaqqi, akan abin da ya zo maka na gaskiya. Alqur'ani alhaqqu ne, alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Shi kuma wancan an ce an cakuda, an cakuda, an cakuda, wai ka ware. Wasu sun zo sun ware, waɗanda fa suke ingantawar su ce ga da'ifi ga sahihi, ba su taba ganin manzon Allah ba, shi ma bai taba ganin su ba, ba kuma annabi aka kai wa ya ware ya ce ga sahihi ga da'ifi ga nawa ga wanda ba nawa ba. Tambayar da zaka fara yi, su kansu masu ingantawar waye inganta su? Allah ne ya ce sun inganta? Da suka zo har suke ingantawa? Kawai su zaɓi wanda ya dace da son zuciyarsu su inganta, wanda ya saba son zuciyarsu su ƙaryata. Shi yasa muke gaya muku, mun kawo muku hadisin da ba wanda yake aiki da shi duk duniya, hadisin da yake magana akan ɗaukan hoto, duk duniya yanzu ake aiki da wannan hadisin. To yanzu sai mu ƙara gaba, sai mu ga cewar yanzu wani ya tambaye ka, to a ina zaka ga manzon Allah kai koyi da shi? An gane? Shi yasa Allah ya ce maka ulul amr. Yanzu tambayar da zaka yi, lokacin da manzon Allah ya zo, ai an mai wahayi a suratul Nahl, sura ta 17 aya ta 123, ya ce summa awhayna ilayka an tabi' millata Ibrahim hanifa.
Sai muka yi wahayi zuwa gare ka anittabi millata Ibrahim ba ka bi addinin Annabi Ibrahim. Yanzu manzon Allah lokacin a ina ne ga Annabi Ibrahim ya bi shi? Eh, ko sun yi zamani ne? Ashe kenan Allah ya san ya tabbatar da aikinsa, tunda ya ce fa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Allah ya san ya tabbatar da aikin, ya san ba za ka gan shi ba kuma ya ce ka bi shi. Mu ma dukkan mu an ce mu koyi da shi. Saboda menene? A ina za mu ga wannan? Suratul Mumtahana, sura ta 60 aya ta 4, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Ku din dukkan ku sai mun yi koyi da Annabi Ibrahim. Inda Allah ya jero annabawa da yawa yake cewa ulaika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi, ai koyi da shiriyar su, a ina zaka gansu ka bi su? Sai dan Allah ya san ya tabbatar da aikin su. Shi yasa duk wanda ya zo yana tambayar ka aikin haji, an ce Safa da Marwa, an ce ayi tawafi, ka gaya mai lokacin Annabi Ibrahim, ai wa izbahu ana li Ibrahim makana baiti Allah tashrik bi sha wa tahir baiti lil ta'ifina wal qa'imina war rukai. Tun lokacin Annabi Ibrahim ake aikin haji. Bukhari ne yayi maza ya riga iyayensa da kakanninsa zuwa duniya, ya je gurin Annabi Ibrahim ya mai bayanin aikin haji? Ko Muslim ne yayi maza ya riga iyayensa da kakanninsa zuwa duniya, ya je wa Annabi Ibrahim bayanin aikin haji? Abin yana da asali, a daina rudarka. Sanka sanka muke bi da kaɗan kaɗan zaka gane. Saboda haka a nan gurin Allah ya ce ai koyi da Annabi Ibrahim, ina za ka gan shi? Shi ma ce bi Annabi Ibrahim, a ina zai gan shi? Allah ya san ya tabbatar da aikinsa, shi yasa ya ce ka bi shi, tunda ba zai ce ka ba abin da ya san babu shi ba, wanda bayani zai biyo baya insha Allah. To yanzu annabi isarwa yake yi ko yana karawa? Sai Allah ya gaya mai a cikin suratul Ma'ida sura ta 5 aya ta 67, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da iya abin da aka saukar maka daga gurin Ubangijinka. Ashe iya shi aka ce ya isar. Shi kuma annabi wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin, a suratul Takwir sura ta 81 aya ta 24, shi akan abin da yake gaibi na wahayi, idan aka yi mai wahayi bi dhanin, ba mai rawar magana ba ne ba. Aya ba za ta zo ta sauka ko kuma sai an kawo alkur'ani Allah ya umarni da kaza, annabi ya shiru ya ki gaya kowa ba. Zai gaya maka an saukar da aya, in bai faɗa ba ka sani. Shine gaibin da ake gaya maka ai. A lokacin da ba a kawo mai ba, gaibi ne a gurinsa, Allah ne ya sani. In aka kawo mai ya zama ba gaibi ba a gurinsa, amma gaibi ne a gurin sauran musulmi dan ba sani ba. In ya faɗa ya zama kowa ya sani. Shine wa ma huwa ala gaibi zani. To yanzu abin da za mu yi magana shine, dama mun gaya muku in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan.
Allah.
Wayannan duk littattafan da ake ta cewa ku bi su suka sa wa kayansu suna, ba Allah ba ne ya sa musu suna. To yanzu sai mu duba a suratu Yunus sura ta 11 aya ta 71. Ishaq fa da Yaqub tun kafin su zo duniya annabawan Allah ne, sai da Allah ya ce fa basharna ha bi Ishaq, mun yi bishara da Ishaq, wa min wara Ishaq, bayan Ishaq kuma Yaqub, akwai Yaqub. Kafin su zo duniya kenan fa. Amma wayannan duk da aka bar musu wannan aiki na addinin musulunci suke ta mujalladai, Allah bai kama sunan su ba, za su zo su yi aikin addini. Shi ma Zakariya idan ka duba suratu Maryam sura ta 19 aya ta 7, Allah ya ce ya Zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya, muna maka bishara da tun kan a haife shi ko cikin sa babu, sunansa Yahya. To shi ma Isa idan ka duba suratu Ali Imran sura ta 3 aya ta 45, Allah ya ce iz qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhu al-masih, sunansa Isa Ibnu Maryam, sunansa al-Masih, ha al-Masih da kaji ana faɗa Allah ne ya rada mai. Sai mu ƙara duba suratu Saf sura ta 61 aya ta 6, ya ce ya'ti wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Dukkan su zo duniya wa'annan sai da Allah ya ce ga sunan, saboda zai turo su zo su yi aikin sa. Amma wa'annan kakaf baka ji sunan ko ɗaya ba inda aka ce a bishi, amma ai tarkita ka, ai an ce a bisu, ai an ce a bisu, ai wa Aliyu rasul, sura ar-rasul, ar-rasul manzo ne da kafarsa da idansa da hannunsa da komai, shi kuma Bukhari littafi ne. An gane? Kuma bai taba ganin manzon Allah ba, manzon Allah bai taba ganin sa ba. Ka san wasu sun ɗauka ya ga manzon Allah. Saboda haka mu dai mun faɗa wa mutane ga biyayyar manzon Allah, ga abin da Allah yake nufi. Mun gaya wa mutanen duniya, ya Allah ka zama shaida, Allah kai ne shaida, ya Allah kai ne shaida. Mun faɗa mun fita iya abin da za mu iya kenan. Tunda shi ma ar-rasul manzon Allah an ce ma alar rasul illa al-balag, shi ma isarwa ne aikinsa. Ka yadda ka yi dariya ko kai kuka, wannan kuma ya rage naka. Amma mu mun fi fatan ka yadda, saboda mun fi so mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Wallahi mu duk duniya ba wanda muke bakin cikin Allah ya bashi aljanna. Dalilin da yasa muke faɗakarwa kenan.
Ka zage mu ne? A'a, zagin mu kai, me kai mana, dukan mu kai, aibata mu kai, mu dai mun fi so Allah ya yafe maka mu haɗu da kai aljanna. Shi yasa kullum muke ta bayani, fatan mu Allah ya ganar da kowa. Mun san mu ma ba wayan mu ba ne, ba iyayen mu ba ne, Allah ne ya so muka gane. An fahimta?
An fahimta.
Saboda haka Allah ya ganar da kowa, mu addu'ar da muke yi kenan. To yanzu iya manzan Allah ne ya ce abici ko kuma Allah ya ce abici? Sai mu duba ainihin wato suratul shu'ara, sura ta 26 daidai kan aya ta 108, fattaqullaha wa ati'uni, inji annabi Nuhu. Sai mu kara zuwa ne cikin suratul shu'ara, sura ta 26 aya ta 126, inda Hud shi ma ya zo yake cewa fattaqullaha wa ati'uni, duk ba ga wa ati'uni ba, ku bi ni. To wani littafin suka kirkira suka ce abi ko littafin Allah da suka kawo. Sai mu je shi ma Saleh a cikin sura ta 26 suratul shu'ara aya ta 144 ya ce fattaqullaha wa atiuni. Sai mu je shi ma Lut a cikin sura ta 26 suratul shu'ara aya ta 163 ya ce fattaqullaha wa atiuni. Sai mu je Shu'aib shi ma a cikin suratul shu'ara sura ta 26 aya ta 178 ya ce fattaqullaha wa atiuni. Sai mu je suratul Zukhruf sura ta 43 daidai kan aya ta 63 shi ma Isa ya ce fattaqullaha wa atiuni. Duk ba su ce a bisu ba wayannan?
Na'am.
Ba saƙon Allah suke isarwa ba? Wasu littattafan suka kirkira? Kaga ya kamata musulmi su farka daga dogon baccin da ya ɗauke su. Har Allah yake gaya maka a cikin sura ta 45 suratul Jasiya aya ta 6 yake ce maka fa bi ayi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minuna. Istifhami ne tawbiki, zargin ka ake wai da wana hadisi da wace magana ba'da Allah bayan Allah wa ayatihi da ayoyinsa yu'minuna har ma mutane suke imani. Duk wannan shirbicin da yake ciki ka rufe ido kai imani da shi. Har Allah yake ƙara gaya maka a cikin suratul Ankabut sura 29 aya 51, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, wai shin bai ishe su ba ne mun sauka musu littafi ana karanta musu littafin amma suke ta neman ƙari. Shi ma annabin aka mai umarni a suratul An'am sura ta 6 aya ta 106, ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa huwa arid anil mushrikin. Ka bi iya abin da aka yi maka wahayi daga Ubangijinka, babu wani Allah sai shi, ka kauda kai da barin mushrikai. Ko me za su faɗa, dama Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kaseera. Kana faɗan gaskiya sai a tara maka hayaya hayaya, sai zagi sai zagi, shi kuma zagin bai komai, sai dai kana ƙara lafiya a cikin ikon Allah.
Imam Rashid, mun gode ƙwarai.
Na. A taƙaice mun duka babu yanzu. A taƙaice yanzu zan kawo wasu hadisai, jama'a kowa ya tara hankalinsa a fahimci me muke magana a kai.
Hadisin da zaka karantan, ka yadda da maganan ne zaka yi magana kan shi?
Na. Na.
Ko zaka da yi maganan ne abin da baka yadda da shi ba, ya zaka yi maganan shi?
Ana ce mai ilzami ko iltizami da larabci. Ka kafa wa mutum hujja da abin da ya yarda da shi da nuna mai hatsarinsa, ba wai dan kai ka yarda da shi ba.
Don shi
Idan kuma shi ya yarda da shi to ya koyi da shi mu gani.
Zaka karanta ne ka karyata shi kenan ko ba?
Na. Sosai ma kuwa. An fahimta? Ai mu duk wanda ya taba mutuncin manzon Allah duk girmansa daga ranar ya zube. An gane? Duk wanda ya duk girman littafi in muka ga kalma ɗaya da ya taba mutuncin manzon Allah ko sahabin manzon Allah, wallahi wannan littafin ya fita mu, mun ajiye shi har abada.
Na'am.
Wannan hadisi a ina yake? A duba Sahihul Bukhari hadisi na 364 ya ce haddathana Matar bin al-Fadl qala haddathana Rahu qala haddathana Zakariya bin Ishaq haddathana Amr bin Dinar qala sami'tu Jabir bin Abdullah yuhaddithu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yanqulu ma'ahum al-hijarata lil-Ka'bati wa alayhi izaruhu faqala lahu al-Abbas ammuhu ya ibn akhi law halalta izaraka فجعلت على منكبيك دون الهجارة قال فجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه فما رؤي بعد ذلك عريانا صلى الله عليه وسلم. Mu kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu fassara wa waɗanda ba su jin larabci ko kuma waɗanda ma suke ji don tunatarwa domin su gane me aka kunsa a nan gurin.
Na'am.
Wai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya zo ake aikin Ka'aba, yana ɗaukan duwatsu.
Wai manzon Allah ne a cikin Buhari.
A cikin Buhari hadisi na 364, a je a duba yanzu yanzu nan. An gane? Wai ana aikin Ka'aba, ginin Ka'aba.
Shikenan sai yake ɗaukan duwatsu ko a nan kafaɗansa, sai duwatsun ke taɓa kafaɗan shi, yana ɗan damun shi.
Sai manzo Allah na dokan
Manzon Allah da kansa yana ɗaukan duwatsu yana ɗorawa akan kafaɗansa, sai duwatsun ke damunsa. An gane? Wai sai amminsa, baffansa kenan, ɗan uwan mahaifinsa Abbas, ya ce mai, ya ba za ka cire wannan kwarjallan da ke ɗaure a jikinka, zanin nan ba, ka ɗora shi akan kafaɗanka don wannan dutse ya daina damunka? Wai sai ya cire kawai, sai ya yi tsirara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sai ya ɗora wannan gyautan akan kafaɗarsa, ya ɗora bulan akai, yake tafiya a haka. Wai sai aka ce to daga ranar ba a sake ganin sa tsirara ba, ma'ana dai ranar yayi tsiraran kenan. To yanzu dan Allah, wani malami ne zai zo tsakiyar ɗalibansa ya mana tsirara mu gani mu tabbatar yayi koyi da manzon Allah? Wannan kazantar a ce maka wai sai ka yadda, in baka yadda ba a yi maka sharri, to sharrin ya tabo sama ba mana.
Hadisin Yankuri, a hadisin yana cikin sahihan hadisai.
Sahihul Bukhari, wanda ake cewa asahhul kutubi ba'da alqur'ani, daga Qur'ani wai sai shi, inji masu shifa, amma ba inji ni ba, a gafarce ni.
Na'am.
To sai hadisi na biyu, shi ma da aka ce wai annabi ya tashi wai tsirara, shi kuma a cikin Tirmizi.
Na'am.
Wai har yarko Zaid bin Harisa yake mai kis, yake jan kayansa, wai ya dawo daga tafiya. Bari ka ji hadisin, a je a duba, ai ga lambar zan bayar, a je cikin Tirmizi hadisi na 2732, ko a duba hadisi na 2951, ya ce haddathana Muhammad bin Isma'il qala haddathana Ibrahim bin Yahya bin Muhammad bin Abbad al-Madani qala haddathani Abu Yahya bin Muhammad an Muhammad bin Ishaq an Muhammad bin Muslim az-Zuhri, ya ce an Urwata bin Zubair an Aisha, daga Aisha, qalat qadima Zaid bin Harisata Madinata, wai Zaid dan Harisa ya dawo Madina daga wata tafiya da yi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidanta. Fa atahu fa qara al-baba, sai wannan ya zo ya kwankwasa ƙofa, shi Zaid bin Harisata. Fa qama ilaihi Rasulullahi, sai manzo Allah ya tashi zuwa gurin sa, uryanan, tsirara, ba komai jikinsa, ya jirru saubahu, yana jan kayansa, rigarsa, shi wannan Zaidun. Sai da ce wai wallahi ma ra'aituhu uryanan, ban taba ganin sa tsirara ba kaya ba, qablahu, kafin wannan lokacin, wala ba'dahu, ko bayan wannan lokacin. Fa ata naqahu, sai ya rungume shi, wa qabbalahu, ya mai kiss. Qala Abu Isa, har Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun, wannan hadisi ne hasani. Sai mu ce billahi alazim la ilaha illa huwa, Tirmidhi, ka ji tsoron Allah, wannan abin ba a yi shi ba. Kai mabiyin Tirmidhi, ka ji tsoron Allah, ka ƙyale Tirmidhi, ka bi Alqur'ani, ka gane wane ne Allah, ka gane wane ne manzon Allah, ka san mutuncin manzon Allah, ka san mutuncin iyalinsa, ka san mutuncin sahabbai, ka daina wa musulunci yarfe, ka daina mana kage, ka daina sharri, ka kwantar da hankalinka, ka bi Alqur'ani matakar kana so ka zauna lafiya.
Allahu.
Wannan shine a taƙaice. Hadisan na da yawa, ban san ko lokaci zai ba da dama in ta kwararowa ba. To yanzu ga wani hadisi kuma.
Na'am.
Wanda shi kuma wannan hadisin, kamar yadda muka faɗa, yana magana akan rajamu, shi ma a cikin Bukhari, a duba hadisi na 3849, haddathana Nu'aym, ko a duba cikin Fathul Bari mujalladi na 7 shafi na 160, ya ce shafi na 1600 afwan, ya ce haddathana Nu'aym bin Hammad, wai Nu'aym bin Hammad ne ya bashi labari. حدثنا حسين عن حسين عن عمرو بن ميمون قال رأيت في الجاهلية قردة اجتمع عليها قردة قد زنت فرجموها فرجمتها معهم. Wai yana tafiya a cikin jahiliya, wai shi ma sahabi ne wannan, sai ya ga burai sun taru, an san biri ko monkey?
Eh.
Wai suna rajamu, sun taru, wata biri ta yi zina, dama biri na aure ballantana ya zina, an gane?
Na.
Kuma ya aka yake jin yaran su da har suka gaya mai wannan zinatai, an gane? Sannan dama suna aure ne, sun taru suna mata rajamu, sai ya haɗu suka yi rajamun tare. Ba inda Allah ya ce a jefe mazinaci.
Rajamun nan ka yi shi a faɗi shi a Hausance.
In faɗe shi cikin Hausa, rajamu shine a ce mutum ya yi zina mai aure, sai a zo a tara shi, mutane su ɗebo dutsuna a dinga jifan shi da dutsunan har ya mutu. Wannan hukuncin babu shi a cikin Qur'ani, daga Bakara har Nasi, ba inda Allah ya ce a yi shi, ba inda manzon Allah ya ce a yi shi. Duk wanda ya yi shi ya fita daga Qur'ani ne ya tafi wani guri dan yana so ya kisa. An gane?
Rajamun aka yi mabiri wannan.
Eh, wai biri ne ya zina, dama yana aure ne.
Kuma wa yake jin yarensa? An gane da ya gaya mai cewa wannan zina tai. Jama'a, dabbobi ne za a riƙa cewa sun kawo muku addini bayan Allah ya aiko manzon Allah. Allahu fa yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi yake zaɓen manzo daga cikin mala'iku, ya zaɓa daga cikin mutane. An gane?
To.
Ina gaba a lokaci da mun je kan Rizatul Kabiri, inda aka ce idan wani garsa keken kato ya zo yana shiga gidanka, kana jin haushin shi, baka so ya shiga, to sai matarka ta kira shi ta bashi nono, shikenan sai ya ci gaba. To.
To.
Kafin Sheikh ba bindigan baba ka buɗe phone line.
Samun.
Za mu roki al'umma da maluma, maluma ku sha ruwa, ku kwanta, ku ci abinci, ku duba hadisan nan da kyau, ko ayoyin da malam ke ja, ko hadisan da yake ja, shin yana fasaran nan daidai ko a'a ba haka fasaran take ba. Sannan a wa'annan wuraren da yake gwadawa, a je Buhari a duba, a je Tirmidhi a duba, a je Muslim a duba, a je Fathul Bari a duba. Na ku kwantar da hankalinku, ku duba ku gani yana ciki ko ba shi ciki. Idan in kun same shi a ciki, to menene laifin malam? Laifin shi guda ne, shine ya karanta ya fasara.
A baka ka yanke wannan hukunci, ni da kaina za ni direct to malam. Malam, ka karanta hadisan.
Na.
To hadisan kana nufin don wannan ba su da kyau?
Na.
A zudda masu kyawun ciki duka?
To na farko su masu kyan, tambayar da zan waye ce suna da kyan?
Sannan guda nawa?
An gane. Sannan wannan tambayar ma tana da muhimmanci. Ɗaliban ilimi, dan Allah ku tambayi malamin ku ko digirin shi nawa a hadisi, ya gaya muku hadisan. Kai mun yafe mai za'ifan, sahihan nawa ne? Kai littattafan hadisan ma nawa ne? Ya za a ce ka yi addini da abin da baka san adadinsa ba, baka san kansa ba? Alqur'ani yana da sura 114, yana da aya 6214, a wata kira da 36. A gaya maka hadisai nawa ne iya ingantattu, wanda suka inganta, banda za'ifi mun yafe, iya sahihan nawa ne? Ba wanda ya isa baka wannan.
Kai ma za ka iya ka shigo ciki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Bashiru Ababu.
To.
To, malam, mun gode da hidima da kake mana.
Na.
Kuma ana da wani tambaya ne a cikin Suratul Nisa.
Na'am.
Aya da ke cewa wa in khiftu an la tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftu ala ta'dilu. To wannan aya kaya kai min fasara kan ji.
Akan wadiullah wa wadiur rasul muke magana. Ba magana aure muke ba, wannan aya muna nan ma zo kan shi.
Na'am. To, kai ma ka iya ka shigo ciki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunan ka da inda kake kira?
Abubakar, ina kira daga Korongo.
To.
Daidai na yarda da Allah, kuma na yarda da zuwa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son tambayi malam. Bin baba.
Na'am.
Shekaran ai shekarun da mai radio station.
Sheikh Ridwan.
So ya yi muna tafsiri, ya nuna muna sunan matan annabi da yaran annabi. Wannan kuma da ya nuna muna na cikin hadisi ne. Ashe kan in dai wanda ke amince da hadisi in zuku ne, kankan malamin mu shari'ar ne kake.
Wannan da ya kuma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunan ka da inda kake kira?
Sunana Audu Tuka da suna kira da Tafa Zaria.
To.
Allah ya muna.
Na'am.
Tambaya nan malam, ula fawo rasuli suna nan kuwa?
Na, to shikenan mun ji har ya ba.
Kula fawo rashidin suna nan.
Na'am.
Ai kai ma kula fawo rashidin ne inda ka ba Allah. Saboda haka Musa ban annabi gaba ɗaya muna mutunta su.
Okay.
Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya kara mana lafiya. Saboda haka ka bi Allah aka ce kawai, wannan Allah ba zai tambaye ka kula fawo rashidin a lahira ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, Baba Saidu tafi Zamfara.
Ina kun. Barka da yau.
Barka ka ne.
Ya ƙoƙarin ku?
Shi alheri.
To Allah ba mu duka fahimta.
Amin.
Summa amin.
To hadisan da malam ke karantawa da ayoyin da malam ke karanta. Tambayar da zan yi wani ya min tambayar nan studio.
To masha Allah.
To shin gaskiya ne ko dai karya ne?
Hadisan.
Me kenan, ƙarya ko gaskiya?
Ina son gwada hadisan da kake karantawa da kake fassara wannan da hadisin suran da kake karantawa kake fassara wannan. Shi tambaya na kenan.
Suran gaskiya ne, hadisin ne ƙarya. Kai kuma in dan tambaye ka da Allah, ka yarda annabi ya yi tsirara a bainar jama'a tsakaninka da Allah?
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna Masha Allah, to mun zama ɗaya da kai kenan.
Wannan dai bai da ba gaskiya ba.
Ni ma ban yarda.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Muhammad Akrom.
Bindigan baba.
Na'am.
Allah kiyaye ka, muna gaida Malam Rashid.
Amin.
Sannan muna gaida Tasliwa na kuɗi ba wasa ba.
Amin.
Saboda Allah wani ya shigo yana maganan batun shakkin luwan, ba batun shi muke yi ba, ka muna wani fitina. Ka ce a fitinan nan kanka, ba batun shakkin luwan muke yi ba.
Ba batun shi muke ba.
Batun karatu malam ke yi game da hadisan da ba su da kyau.
Yawwa.
Da yadda gudun lamarin Qur'ani.
Na.
To malam, ni tambaya na ne ba.
Na.
Malam, Qur'ani ya ce mazalinta ko mazinata sun shiga wutan jahannama su ba su fita.
Na.
Hadisi kuma ya kawo sun fita.
Na.
Yanzu hadisin da Qur'anin wanne gaskiya nake tambayan malam, malam muna bayani saboda Allah. Assalamu alaikum.
To, duk wanda ya zo ya ce maka ai idan aka shiga wuta za a fita, suna kafa hujja ne sai a ce maka ai wani gurin an ce khalidina fiha, ba a ce abada ba. Sai ka ce shedan ma akwai inda aka kawo aka ce fa kana aqibatahuma annahuma fi nari khalidaini fiha, ba abada a gurin. In dai rashin abada yake sa a fita, shedan ma zai fito kenan.
Mun gode.
Saboda haka wannan na san kai kanka kayan ke hukunci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, sunanka da inda kake kira.
Tijjani ne daga Kwamai.
To, ka daga muryanka kadan.
To Allah kiyaye malam.
Amin summa amin.
Don Allah malam, nan Ghana ne fa muke.
Aha.
Ghana fa masana na nan cikin Ghana nan.
Na'am.
Saboda Allah kaka kawo muna abin da kuke yi Najeriya.
Na'am, salamu alaikum.
Wato idan mutum bai da hujja ya shiru kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka daga muryanka wal jama'a.
A gaishe ka bindigan baba.
Na'am.
Ina gaida Malam Rashid.
To, yana ansa.
Fadawan Alfari da duka da masu saurara Alfari.
Amin.
Ubangijin Allah muke roƙo ya kara muna fahimta.
Amin.
Insha Allah, amin amin.
Yau karatun malam, malam ya kara bari na fahimci Allah shi ke da hukunci, constitution da ya aiko manzon Allah da shi.
Na.
Ya gwada ma manzon Allah limitin da zaka tsaya.
Na.
Ka wuce nan, ka bi nan.
Na.
Ka ce ma mutane na ce musu kaza.
Na.
Umurni ne daga Allah.
Umarni ne daga Allah.
Lokacin da za a samu wani abu daban da za a faɗi cewa shi manzon shi kuma ya yi nashi daban.
Na.
To ka za ka gan wannan kuma ya zan wani abu daban kenan. Allah kiyaye mu.
Amin.
Sannan tambayar da nake son malam ya kara muna bayani.
Na.
Mun san kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na.
Duk annabawan da suka zo Allah ya sunnata musu sunnoni.
Na.
Muna son malam ya bambanta mana wayannan sunnoni da wayannan hadisai, da wayansu kuma na dangana sunnoni nan da hadisai.
Wannan wal jama'a tambayan kan gashe sabon mako lokaci ya tafi, za mu ba last caller privilege. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunan ka da kake kira.
Suna na Abdul Aziz, ina magana cikin Asan Zungu.
Na'am.
Na wata tambaya ne da malam kaman ba.
Na.
Sai maganan kamar ma'aurata.
Na.
Izina.
Na.
Kamar misali ina magana kamar ya inganta ko dai bai inganta ba. Halima na wata tambaya.
Ma'aurata sun yi zina a yi me?
Tanka misali kai ka ji ayoyi kamar ma'aurata.
Na.
Ya ce zina ko dai bai na halali ko dai haramu ne.
Haramun ne, ba ma'auraci ba, da mai aure da mara aure abin da muke so a fahimta hukuncin su ɗaya ne. Allah azzaniyatu wazani kawai ya ce, mazinaci da mazinaciya, ba wanda ya ware. Duk wanda kaga ya ce a jefe shine kawai dama yake so ya kisa, ya rasa yanda zai yi, ya raba wa addinin musulunci hukuncin ya ta'addanci, amma ba inda Allah ya ce a kisan mazinaci. Saboda haka a taƙaice akwai karatu da muka yi abin da ya shafi akan sallah na ɗaya da na biyu da na uku. Idan mutum ya hau YouTube insha Allah zai yi downloading, zai ji amsoshin tambayoyin shi har da ma wanda bai tambaya ba, da wasu karatukan daban. Akwai Masussuka TV, akwai Qur'an Online TV, akwai Malam Gaye TV da sauran karatuka gaba ɗaya mutum zai iya downloading a wannan guri ya ji. Saboda haka muna masu sauraron mu fatan alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Baban mu Sheikh Ridwan Allah ya kara mai lafiya, da ma'aikatan wannan gidan rediyo baki ɗaya. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci wannan gari mai albarka da kuma sawa baki ɗaya.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a muna son mu gaya muku, koko muna da bayani in ka shigo cikin layi in muna program mu.
Kaka jawo wanda ba shi ciki kuma bai magana kan wanga ainihin al'amari ka sa ciki. Sheikh Redwan yana zaman matsayin shi business ma kuma malami ne da kanshi, da almajirai da dama kasan ga suka san kamar malamin su ne. Don shi in yana bayanin shi, bayanin shi daban, in malam kuma ya zo da nashi bayani, nashi bayani daban. Wannan ba shi zaka ba kai zaka hada Sheikh Ridwan da bayanin da malam ke yi ba. Don shi muna roka in ana program, in zaka shigo, don Allah ka san abin da zaka zo ka faɗi, kaka dangana Sheikh Ridwan da programun da muke yin ga. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malumma mu na Sautul Furkan su kuma za su zo su dora mu nan zuwa ƙarfe 10. Salamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.